Barkanku da zuwa tashar AMD. Bacin da ake ta surutu akan cewa za a canja kuɗin ƙasa Najeriya, sai kuma aka hango ma har abin ya tabbata. Duba da cewa an hango waɗansu kuɗaɗen a hannun waɗansu waɗanda suke masu hannu da shuni. To menene ya jawo haka? Shin su waye? Don sanin hakan sai ku fara biyo mu da subscribers gami da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku. Sanin kowa ne an saka lokacin da za a fara canja kuɗin ƙasa Najeriya, sai kuma yanzu aka hango waɗansu waɗanda suke da hannu da shuni har sun fara mallakar kuɗin. To menene makasudin hakan? Kuma anya kuwa hukuma tana aikin ta daidai yadda ya kamata, duba da cewa an saka lokacin da za a fara canja kuɗin ba ma a ce an fara canjawa ba, sai kuma har aka hango waɗansu sun mallaki waɗannan kuɗi. Yayin da mutane 'yan ƙasa Najeriya waɗansu suke ƙalubalantar canja kuɗin tun a farko wanda aka fara cewa za a canja kuɗin, sai kuma mutane suka fara haƙuri duba da cewa sun ga dole dai gwamnati ikon Allah ce kuma mulki siffa Allah ne, tunda dai an ce za a canja waɗannan kuɗi to kawai a bari a canja, idan hakan ne fa alkhairi Allah ya canja mana. Duba da cewa shi dama talaka ba da wani abu da zai ce in bacin addu'a Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi, tunda in ka fito ka ma yi magana maganar ka a banza. Yayin da mutane suka gama surutu da ganin cewa waɗansu ba sa so a canja ɗin, waɗansu suna so a canja, sai dai canjawar ta tabbata. Duba da cewa dama ka san kowa da ra'ayinsa, kamar yadda Allah ya yi ka ba daidai kake da wani ba, haka zalika ra'ayinka ma ya bambanta shi da na wani ɗin. To shi yasa waɗansu suke so a canja kuɗin na Najeriya, shi yasa kuma waɗansu ba sa so a canja kuɗin na Najeriya, shi yasa waɗansu kuma suke a ɓangaren ba ruwana, ko a canja kuma ba a canja ba, Allah dai ya zaɓa abin da ya fi alkhairi. Dama kamar siyasa ce, za a ga waɗansu suna siyasa, waɗansu kuma za sa siyasa. Waɗansu kawai roƙonsu Allah ya zaɓa masu nagari, waɗanda suke siyasar Allah ya sa su zaɓan masu nagari, su dai suna gefe ne babu ruwansu, waɗansu kuma suna can ɓangaren, waɗansu suna can ɓangaren. Walau wannan ya san ɓangaren gaskiya ne, ta iya yiwuwa ya ɗau wancan tsagin na gaskiya, walau wannan kuma ya san ɓangare ne wanda za a samu kuɗi, ta yiwu ya ɗau wannan ɓangaren wanda za a samu kuɗin, duba da cewa shi kawai na kishin aljihunsa ne. To haka zalika a wannan yanayin canja kuɗi, tunda aka kafa magana da kuma jita-jita akan cewa za a canja wannan kuɗi na Najeriya, waɗansu kawai suka ga wannan ra'ayi ya yi daidai da nasu, waɗansu kuma suka ga wannan ra'ayi bai daidai da nasu ba. Duba da cewa duk abin da aka kawo akan ƙasa cewa za a yi shi, waɗansu suna iya gane mai kyau ne tun kafin a je ko ina, waɗansu kuma dama ba sa iya gane daidai abu da kuma ba daidan abu ba. To irin wannan ne waɗansu kan iya gane daidai ɗin tun kafin a canja wa'annan kuɗi, sukan iya gano cewa lalle babu shakka daidai ne a canja wa'annan kuɗi, shi yasa suke so a canja. Waɗansu kuma suke iya gane cewa ba daidai ba ne, amma kuma suna so a canja ɗin, duba da cewa suna da wani ƙudiri ga an canja kuɗin ƙila watakila su aljihunsu ya cika da kuɗi, amma kuma na talaka ko oho. Waɗansu kuma sukan iya gane cewa an canja alkhairi ne, don haka Allah ya ba da ikon canjawa, sabida alkhairin kowa da kowa, ba ma alkhairin su su kaɗai ba, duba da cewa su suna da irin muryar da za su iya buɗewa wajen ganin cewa sun yi magana an saurare su. To amma kuma sai suka ga canjin kuɗin alkhairi ne, sai suka ƙara ƙara ba da ƙarfin gwiwa. Waɗansu kuma dama na gaya muku akasin hakan ne. To yanzu kuma shine aka hango waɗannan kuɗi a hannun mutane. Yayin da aka hango waɗannan kuɗi a hannun mutane har sun fara mu'amala da waɗannan kuɗi. To menene makasudin hakan? Menene ya jawo hakan? Shin waɗannan mutane, tambayar mu a gare su, su suwaye? Menene makasudin da yasa suka mallaki waɗannan kuɗi bacin kuma ba a saki waɗannan kuɗi kuma an ɓoye waɗanda ake mu'amala da su a yanzu ba? Kaga kenan kamar akwai cutarwa a wannan lamari, duba da cewa dama mai kuɗi shine yake da maganar da zai faɗa kuma a ji. To amma lalle babu shakka hakan ya ƙara tabbatar mana yanzu, tunda dai har suka mallaki waɗannan kuɗi kuma suka mai da su abubuwan da suke ta'ammali da su, har suna nuna wa mutane cewa su sun mallaki waɗannan kuɗi. Kaga kenan akwai gwaninta, akwai nuna gwaninta a cikin wannan yanayi. To amma mu tambayar mu a nan wajen guda ɗaya ce, ita ce gwamnati kuwa ta san da wannan abu da yake faruwa? Shin ko kuma ita ce nan ta ba da ƙarfin gwiwa haka zalika da haɗin kai wajen ganin cewa sun mallaki waɗannan kuɗi, duba da cewa su su nuna a duniya cewa su fa waɗansu ne na musamman kuma na daban a wannan gwamnati, kuma a aikatance wajen ganin cewa su shafaffu da mai ne ɓangaren hukuma? Tunda dai kowa ya san aka sa doka an sa wa 'yan ƙasa ne duka, ba wai an sa wa mutum ɗaya ba, kuma doka ko a wanne gida akwai ta, haka zalika ko ga mai gida yana da irin dokar da yake saka wa iyalansa. Ballantana doka ƙasa Najeriya ga baki ɗaya, kaga wannan dinda babbar doka ce, bai kamata a ce waɗansu kuma sun samu nasarar mallakar waɗannan kuɗi ba. Lalle babu shakka akwai wani abu da yake ƙasa yake dabo, ya kamata kuma wannan abu da yake ƙasa yake dabo a ga fitowarsa, duba da cewa mutane su ma su gane gaskiya idan su ya buɗe.
To wannan kenan masu sauraron mu na yau da kullun. Shin ku menene ra'ayoyinku a dangane da waɗannan waɗanda suka mallaki kuɗi ba ta hanyar da ta dace ba, ba ta hanyar ƙa'ida ba, duba da cewa kuɗin ba su zo hannun kowa ba kuma ana ci gaba da kai waɗansu kuɗin? Kaga bai kamata a shigo da waɗansu kuɗin ba yanzu kuma na daban, kamar da yadda aka bayyana cewa za a shigo da waɗannan kuɗi, tunda ba a samu shigo da su ba, to sai a haƙura har sai an shigo da su kowa ya mallake su, sannan za a ga an ci gaba da mu'amala da su. To amma hakan bai dace ba. Kaga kenan akwai shafaffu da mai a cikin wannan gwamnati. Muna jin ra'ayoyinku masu sauraron mu na yau da kullum. Shin kun ba da goyon baya akan cewa wannan lamari da yake faruwa yanzu ko ba ku ba da goyon baya ba? Muna jin ra'ayoyinku ta wannan tasha ta mai inganci, wato MDTV Hausa. Hakan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran.